Ƙurunƙus ta faru ta ƙare, tura ta kai bango. Yau dai, daraktan shahararren fim ɗin nan mai suna Bugun Zuciyar Masoya ya bayyana dalilin da ya sa ya daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciya. Bugu da ƙari kuma ya bayyana cewa za su dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Barka da zuwa tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka ji mun faɗa, ta faru ta ƙare, ma'ana tura ta kai bango. Daraktan shahararren fim ɗin nan da ke gudanar da Bugun Zuciyar Masoya ya fito fili ya bayyana dalilin da yasa ya daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Kana kuma ya bayyana ranar da za su dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Domin jin cikakken wannan labarin da muka kawo muku, muna roƙonka da ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin kar a baka labari da ranar da za a dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya da kuma dalilin da yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar dai yadda kuka sani, wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV tasha ce da ke kawo muku labaran duniya da kuma labaran da ke wakana a masana'antar fina-finai ta Kannywood. Shi yasa wannan tasha tamu, ko kuma in ce a yau ma'aikacinmu ya haɗa muna labari da za mu gabatar muku a kan ƙasaitaccen shirin nan na Bugun Zuciyar Masoya, wanda aka saba kawo muku duk ranar ta Juma'a, ko kuma in ce duk sati. To, dalilin da yasa dai aka daina kawo muku ƙasaitaccen shirin Bugun Zuciyar Masoya, kamar yadda muka zanta da mai tashar Al-Rahuz TV, wato tashar da ke kawo muku wannan labari, ko kuma in ce wannan bidiyo na Bugun Zuciyar Masoya, inda ya fito fili ya gaya mana gaskiya, ya ce wannan ƙasaitaccen shirin an samu tangarɗa ne saboda daraktan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya ya daɗe a kwance baya jin daɗi. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga an daina haska ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Haka kuma idan ba ku manta ba, daraktan da ke gudanar da wannan shiri na Bugun Zuciyar Masoya shine ke gudanar da shirin Izzar So. Mutane da dama za su iya tambayar kansu cewa, to ya aka yi ana ci gaba da haska shirin fim ɗin Izzar So, amma kuma ba a ci gaba da haska wannan shirin na Bugun Zuciyar Masoya, kuma an faɗa cewa darakta ɗaya ne ke gudanar da su? To bari mu warware ma abinda kake tambayar kanka, saboda na san cewa idan ka shekara ba za ka iya baiwa kanka ansa ba. To dalili kuwa shine shirin fim ɗin Izzar So, kamar yadda kuka sani, furodusan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shiri na Izzar So mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da suna Umar Hashim a cikin fim ɗin na Izzar So, shine furodusan ɗin fim ɗin Izzar So, kana kuma ba shine furodusan ɗin fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya ba. Kamar yadda kuka sani, dukkan fim ana gudanar da shi ne a matsayin labari. Kamar yadda kuka sani, fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya fim ɗin labari ne, haka kuma Izzar So shi ma fim ɗin labari ne. To wannan furodusa da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Izzar So mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar Hashim a cikin fim ɗin na Izzar So, Shi ne ya yi tsaye tsayin daka kuma yake kai kawo a kan lamarin ƙasaitaccen fim ɗin na Izzar So. Saboda shi ma Izzar So ɗin, idan ba ku manta ba, satin da aka tafi hutun rashin kawo Bugun Zuciyar Masoya, haka shi ma Izzar So a wannan satin ba a samu damar haska shi ba, saboda dalilin na ya sa cewa wannan daraktan da ke gudanar da tagwayen wa'annan fiyafinan, wato Izzar So da kuma Bugun Zuciyar Masoya, ya kwanta ne baya jin daɗin jikinsa. Wannan dalilin ne ya sa aka tafi hutu wanda ba su faɗi ko hutun kwana nawa ko kuma sati nawa suka tafi kamar yadda suka saba yi ba. To amma sai wasu da yawa suna tambayar cewa, to ya aka yi aka ci gaba da haska wannan ƙasaitaccen shirin na Izzar So ba tare da an ci gaba da haska ƙasaitaccen shirin Bugun Zuciyar Masoya ba? To dalili kuwa shine, kamar yadda kuka ji mun faɗa, furodusan wannan fim mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar Hashim, shine ya yi ruwa ya yi tsaki a lamarin, inda ya ɗauke nauyin fim ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani, labari ne hakan yake amso wannan labarin wanda za a gudanar a episode na gaba a hannun darakta ɗin CG ya mai gurbin daraktan wajen ba da umarni da kuma saita abubuwan yadda suka kamata. Wannan dalilin ne yasa kuka ga an ci gaba da haska ƙayataccen shirin na Izzar So. Haka kuma ba a ci gaba da haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya ba saboda wannan dalilin. To amma dai yanzu tura ta kai bango, saboda mun san cewa kuna jiraye da jin dalili da kuma me yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Shi yasa muka tashi ma'aikacinmu guda domin ya je ya tattauna da wannan daraktan, ko kuma in ce mai tashar Al-Rahuz TV, domin jin dalilin da yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Inda daga ƙarshe dai mun samu muku ansa, saboda wannan darakta, ko kuma in ce mai tashar Al-Rahuz TV, ya gaya wa wakilinmu cewa dalili kuwa shine daraktan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya ya kwanta ba shi da lafiya ne. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗan shi, ya sa kafara ce. Muna roƙon Allah da ya ba shi lafiya, ya dawo ya ci gaba da haska muna da ci gaban wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Kamar da yadda kuka sani, ‘yan uwa, abokan arziki, fushi ko kuma hasala ba za ta kawo mafita akan dukkan wata matsala da ake fuskanta ba. Muddin ana son a ga an kawo ƙarshen abu, to dole a saka haƙuri a cikinsa. Muna masu baku haƙuri kai tsaye wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV, saboda mu ne wakilan wannan tasha ta Al-Rahuz TV da ta daina kawo muku ci gaban wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, muna roƙon ku da ku taimaka ku danna muna alamar like, shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zarar mun ɗaura. Kana ku rinƙa danna muna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin waɗannan da zarar mun ɗaura. Kana kuma ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode, mun gode, naku Sadiq Abdullahi Busawa. Ƙurunƙus ta faru ta ƙare, tura ta kai bango. Yau dai daraktan shahararren fim ɗin nan mai suna Bugun Zuciyar Masoya ya bayyana dalilin da yasa ya daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciya. Bugu da ƙari kuma ya bayyana cewa za su dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Barka da zuwa tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka ji mun faɗa, ta faru ta ƙare, ma'ana tura ta kai bango. Daraktan sharan fim ɗin nan da ke gudanar da Bugun Zuciyar Masoya ya fito fili ya bayyana dalilin da yasa ya daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Kana kuma ya bayyana ranar da za su dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Domin jin cikakken wannan labarin da muka kawo muku, muna roƙonka da ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin kar a baka labari da ranar da za a dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya da kuma dalilin da yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar dai yadda kuka sani, wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV tasha ce da ke kawo muku labaran duniya da kuma labaran da ke wakana a masana'antar fina-finai ta Kannywood. Shi yasa wannan tasha tamu, ko kuma in ce a yau ma'aikacinmu ya haɗa muna labari da za mu gabatar muku a kan ƙasaitaccen shirin nan na Bugun Zuciyar Masoya, wanda aka saba kawo muku duk ranar ta Juma'a, ko kuma in ce duk sati. To, dalilin da yasa dai aka daina kawo muku ƙasaitaccen shirin Bugun Zuciyar Masoya, kamar yadda muka zanta da mai tashar Al-Rahuz TV, wato tashar da ke kawo muku wannan labarin, ko kuma in ce wannan bidiyo na Bugun Zuciyar Masoya, inda ya fito fili ya gaya mana gaskiya, ya ce wannan ƙasaitaccen shirin an samu tangarɗa ne saboda daraktan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya ya daɗe a kwance baya jin daɗi. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga an daina haska ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Haka kuma idan ba ku manta ba, daraktan da ke gudanar da wannan shiri na Bugun Zuciyar Masoya shine ke gudanar da shirin Izzar So. Mutane da dama za su iya tambayar kansu cewa, to ya aka yi ana ci gaba da haska shirin fim ɗin Izzar So, amma kuma ba a ci gaba da haska wannan shirin na Bugun Zuciyar Masoya, kuma an faɗa cewa darakta ɗaya ne ke gudanar da su? To bari mu warware ma abinda kake tambayar kanka, saboda na san cewa idan ka shekara ba za ka iya baiwa kanka ansa ba. To dalili kuwa shine shirin fim ɗin Izzar So, kamar yadda kuka sani, furodusan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shiri na Izzar So mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da suna Umar Hashim a cikin fim ɗin na Izzar So, shine furodusan ɗin fim ɗin Izzar So, kana kuma ba shine furodusan ɗin fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya ba. Kamar yadda kuka sani, dukkan fim ana gudanar da shi ne a matsayin labari. Kamar yadda kuka sani, fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya fim ɗin labari ne, haka kuma Izzar So shi ma fim ɗin labari ne. To wannan furodusa da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Izzar So mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar Hashim a cikin fim ɗin na Izzar So, shine ya yi tsaye tsayin daka kuma yake kai kawo a kan lamarin ƙasaitaccen fim ɗin na Izzar So. Saboda shi ma Izzar So ɗin, idan ba ku manta ba, satin da aka tafi hutun rashin kawo Bugun Zuciyar Masoya, haka shi ma Izzar So a wannan satin ba a samu damar haska shi ba, saboda dalilin na ya sa cewa wannan daraktan da ke gudanar da tagwayen wa'annan fiyafinan, wato Izzar So da kuma Bugun Zuciyar Masoya, ya kwanta ne baya jin daɗin jikinsa. Wannan dalilin ne ya sa aka tafi hutu, wanda ba su faɗi ko hutun kwana nawa ko kuma sati nawa suka tafi kamar yadda suka saba yi ba. To amma sai wasu da yawa suna tambayar cewa, To ya aka yi aka ci gaba da haska wannan ƙasaitaccen shirin na Izzar So ba tare da an ci gaba da haska ƙasaitaccen shirin Bugun Zuciyar Masoya ba? To dalili kuwa shine, kamar yadda kuka ji mun faɗa, furodusan wannan fim mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar Hashim, shine ya yi ruwa ya yi tsaki a lamarin, inda ya ɗauke nauyin fim ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani, labari ne hakan yake amso wannan labarin wanda za a gudanar a episode na gaba hannun darakta ɗin CJ ya maye gurbin daraktan wajen ba da umarni da kuma saita abubuwan yadda suka kamata. Wannan dalilin ne yasa kuka ga an ci gaba da haska ƙayataccen shirin na Izzar So. Haka kuma ba a ci gaba da haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya ba saboda wannan dalilin. To amma dai yanzu tura ta kai bango, saboda mun san cewa kuna jiraye da jin dalili da kuma me yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Shi yasa muka tashi ma'aikacinmu guda domin ya je ya tattauna da wannan daraktan, ko kuma in ce mai tashar Al-Rahuz TV, domin jin dalilin da yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Inda daga ƙarshe dai mun samo muku ansa, saboda wannan darakta, ko kuma in ce mai tashar Al-Rahuz TV, ya gaya wa wakilinmu cewa dalili kuwa shine daraktan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya ya kwanta ba shi da lafiya ne. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗan shi, ya sa kafara ce. Muna roƙon Allah da ya ba shi lafiya, ya dawo ya ci gaba da haska muna da ci gaban wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Kamar da yadda kuka sani, ‘yan uwa, abokan arziki, fushi ko kuma hasala ba za ta kawo mafita akan dukkan wata matsala da ake fuskanta ba. Muddin ana son a ga an kawo ƙarshen abu, to dole a saka haƙuri a cikinsa. Muna masu baku haƙuri kai tsaye wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV, saboda mu ne wakilan wannan tasha ta Al-Rahuz TV da ta daina kawo muku ci gaban wannan ƙayataccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, muna roƙon ku da ku taimaka ku danna muna alamar like. Shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zarar mun ɗaura. Kana ku rinƙa danna muna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin waɗannan da zarar mun ɗaura. Kana kuma ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mun gode, naku Sadiq Abdullahi Busawa. Ƙurunƙus ta faru ta ƙare, tura ta kai bango. Yau dai daraktan shahararren fim ɗin nan mai suna Bugun Zuciyar Masoya ya bayyana dalilin da yasa ya daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciya. Bugu da ƙari kuma ya bayyana cewa za su dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Barka da zuwa tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka ji mun faɗa, ta faru ta ƙare, ma'ana tura ta kai bango. Daraktan shahararren fim ɗin nan da ke gudanar da Bugun Zuciyar Masoya ya fito fili ya bayyana dalilin da yasa ya daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Kana kuma ya bayyana ranar da za su dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Domin jin cikakken wannan labarin da muka kawo muku, muna roƙonka da ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe.
Domin kar a baka labari da ranar da za a dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya, da kuma dalilin da yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar dai yadda kuka sani, wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV tasha ce da ke kawo muku labaran duniya da kuma labaran da ke wakana a masana'antar fina-finai ta Kannywood. Shi yasa wannan tasha tamu, ko kuma in ce a yau ma'aikacinmu ya haɗa muna labari da za mu gabatar muku a kan ƙasaitaccen shirin nan na Bugun Zuciyar Masoya, wanda aka saba kawo muku duk ranar ta Juma'a, ko kuma in ce duk sati. To, dalilin da yasa dai aka daina kawo muku ƙasaitaccen shirin Bugun Zuciyar Masoya, kamar yadda muka zanta da mai tashar Al-Rahuz TV, wato tashar da ke kawo muku wannan labari, ko kuma in ce wannan bidiyo na Bugun Zuciyar Masoya, inda ya fito fili ya gaya mana gaskiya, ya ce wannan ƙasaitaccen shirin an samu tangarɗa ne saboda daraktan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya ya daɗe a kwance baya jin daɗi. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga an daina haska ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Haka kuma, idan ba ku manta ba, daraktan da ke gudanar da wannan shiri na Bugun Zuciyar Masoya shine ke gudanar da shirin Izzar So. Mutane da dama za su iya tambayar kansu cewa, to ya aka yi ana ci gaba da haska shirin fim ɗin Izzar So, amma kuma ba a ci gaba da haska wannan shirin na Bugun Zuciyar Masoya, kuma an faɗa cewa darakta ɗaya ne ke gudanar da su? To bari mu warware ma abinda kake tambayar kanka, saboda na san cewa idan ka shekara ba za ka iya baiwa kanka ansa ba. To dalili kuwa shine shirin fim ɗin Izzar So, kamar yadda kuka sani, furodusan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shiri na Izzar So mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da suna Umar Hashim a cikin fim ɗin na Izzar So, shine furodusan ɗin fim ɗin Izzar So, kana kuma ba shine furodusan ɗin fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya ba. Kamar yadda kuka sani, dukkan fim ana gudanar da shi ne a matsayin labari. Kamar yadda kuka sani, fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya fim ɗin labari ne, haka kuma Izzar So shi ma fim ɗin labari ne. To wannan furodusa da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Izzar So mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar Hashim a cikin fim ɗin na Izzar So, shine ya yi tsaye tsayin daka kuma yake kai kawo a kan lamarin ƙasaitaccen fim ɗin na Izzar So. Saboda shi ma Izzar So ɗin, idan ba ku manta ba, satin da aka tafi hutun rashin kawo Bugun Zuciyar Masoya, haka shi ma Izzar So a wannan satin ba a samu damar haska shi ba, saboda dalilin na ya sa cewa wannan daraktan da ke gudanar da tagwayen wa'annan fiyafinan, wato Izzar So da kuma Bugun Zuciyar Masoya, ya kwanta ne baya jin daɗin jikinsa. Wannan dalilin ne ya sa aka tafi hutu wanda ba su faɗi ko hutun kwana nawa ko kuma sati nawa suka tafi kamar yadda suka saba yi ba. To amma sai wasu da yawa suna tambayar cewa, to ya aka yi aka ci gaba da haska wannan ƙasaitaccen shirin na Izzar So ba tare da an ci gaba da haska ƙasaitaccen shirin Bugun Zuciyar Masoya ba? To dalili kuwa shine, kamar yadda kuka ji mun faɗa, furodusan wannan fim mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da Umar Hashim, shine ya yi ruwa ya yi tsaki a lamarin, inda ya ɗauke nauyin fim ɗin gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani, labari ne hakan yake amso wannan labarin wanda za a gudanar a episode na gaba a hannun darakta ɗin CJ ya mai gurbin daraktan wajen ba da umarni da kuma saita abubuwan yadda suka kamata. Wannan dalilin ne yasa kuka ga an ci gaba da haska ƙayataccen shirin na Izzar So.
Haka kuma ba a ci gaba da haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya ba saboda wannan dalilin. To amma dai yanzu tura ta kai bango, saboda mun san cewa kuna jiraye da jin dalili da kuma me yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Shi yasa muka tashi ma'aikacinmu guda domin ya je ya tattauna da wannan daraktan, ko kuma in ce mai tashar Alrahus TV, domin jin dalilin da yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Inda daga ƙarshe dai mun samu muku ansa, saboda wannan darakta, ko kuma in ce mai tashar Alrahus TV, ya gaya wa wakilinmu cewa dalili kuwa shine daraktan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya ya kwanta ba shi da lafiya ne. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗan shi, ya sa kafara ce. Muna roƙon Allah da ya ba shi lafiya, ya dawo ya ci gaba da haska muna da ci gaban wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Kamar da yadda kuka sani, 'yan uwa abokan arziki, fushi ko kuma hasala ba za ta kawo mafita akan dukkan wata matsala da ake fuskanta ba. Muddin ana son a ga an kawo ƙarshen abu, to dole a saka haƙuri a cikinsa. Muna masu baku haƙuri kai tsaye wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV, saboda mu ne wakilan wannan tasha ta Alrahus TV da ta daina kawo muku ci gaban wannan ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, muna roƙon ku da ku taimaka ku danna muna alamar like, shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zarar mun ɗaura. Kana ku rinƙa danna muna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da wasu labarai ire-iren waɗannan da zarar mun ɗaura. Kana kuma ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode, mun gode, naku Sadiq Abdullahi Busawa. Ƙurunƙus ta faru ta ƙare, tura ta kai bango. Yau dai daraktan shahararren fim ɗin nan mai suna Bugun Zuciyar Masoya ya bayyana dalilin da yasa ya daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciya. Bugu da ƙari kuma ya bayyana cewa za su dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Barka da zuwa tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗume su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka ji mun faɗa, ta faru ta ƙare, ma'ana tura ta kai bango. Daraktan shahararren fim ɗin nan da ke gudanar da Bugun Zuciyar Masoya ya fito fili ya bayyana dalilin da yasa ya daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Kana kuma ya bayyana ranar da za su dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Domin jin cikakken wannan labarin da muka kawo muku, muna roƙonka da ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin kar a baka labari da ranar da za a dawo haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya da kuma dalilin da yasa aka daina haska wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar dai yadda kuka sani, wannan tasha tamu ta Hausa Blogs News TV tasha ce da ke kawo muku labaran duniya da kuma labaran da ke wakana a masana'antar fina-finai ta Kannywood. Shi yasa wannan tasha tamu, ko kuma in ce a yau ma'aikacinmu ya haɗa muna labari da za mu gabatar muku a kan ƙasaitaccen shirin nan na Bugun Zuciyar Masoya, wanda aka saba kawo muku duk ranar ta Juma'a, ko kuma in ce duk sati. To, Dalilin da yasa dai aka daina kawo muku ƙasaitaccen shirin Bugun Zuciyar Masoya, kamar yadda muka zanta da mai tashar Al-Rahuz TV, wato tashar da ke kawo muku wannan labari, ko kuma in ce wannan bidiyo na Bugun Zuciyar Masoya, inda ya fito fili ya gaya mana gaskiya. Ya ce wannan ƙasaitaccen shirin an samu tangarɗa ne saboda daraktan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shiri na Bugun Zuciyar Masoya ya daɗe a kwance baya jin daɗi. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga an daina haska ƙasaitaccen shirin na Bugun Zuciyar Masoya. Haka kuma, idan ba ku manta ba, daraktan da ke gudanar da wannan shiri na Bugun Zuciyar Masoya shine ke gudanar da shirin Izzar So. Mutane da dama za su iya tambayar kansu cewa, to ya aka yi ana ci gaba da haska shirin fim ɗin Izzar So, amma kuma ba a ci gaba da haska wannan shirin na Bugun Zuciyar Masoya, kuma an faɗa cewa darakta ɗaya ne ke gudanar da su? To bari mu warware ma abinda kake tambayar kanka, saboda na san cewa idan ka shekara ba za ka iya baiwa kanka ansa ba. To dalili kuwa shine shirin fim ɗin Izzar So, kamar yadda kuka sani, furodusan da ke gudanar da wannan ƙasaitaccen shiri na Izzar So mai suna Lawal Ahmad, wanda kuka fi sani da suna Umar Hashim a cikin fim ɗin na Izzar So.